موجودا، فسؤالي موجه إليهم. إيه نعم، إيه نعم. طيب، ذكرت أن أهم جانب نستحضره عند قراءة سيرة النبي صلى الله عليه وسلم هو أننا ندرس سيرة نبي الله صلوات الله وسلامه عليه، نبيه ورسوله إلى الخلق كافة. إيه نعم. لا ندرس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، نحن نستحضر أننا ندرس سيرة من؟ إيه؟ عظيم من العظماء أو ذكي من الأذكياء، إيه؟ أو شيء يتعلق بكل ما دون النبوة أو الرسالة. هو أننا ندرس سيرة نبي الله صلوات الله وسلامه عليه كما هو الحال في القرآن. أعظم جانب إعجازي في القرآن هو ماذا؟ هو كونه ماذا؟ كلام الله سبحانه وتعالى. إيه نعم. هذا هو الجانب الأهم فيما يتعلق بالإعجاز القرآني. أما ما يتعلق بحياة النبي صلى الله عليه وسلم، سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، فهو النظر والأخذ بعين الاعتبار أننا ماذا؟ نتناول سيرة أفضل رسول أرسل صلوات الله وسلامه عليه. إيه نعم. فما هو البيت الذي ماذا نفتتح درسنا اليوم منه أو به؟ أه؟ بيت رقم كم؟ الثاني. نعم. فماذا يقول ذلك البيت؟
بسم الله الرحمن الرحيم. وكان في الرابعة الغزو إلى بني النضير في ربيع أولا.
وكان
في الرابعة الغزو إلى بني النضير في ربيع أولا.
نعم. طيب، يقول الناظم رحمة الله عليه: أن غزوة بني النضير كانت في ماذا؟ من السنة الرابعة بعد البعثة أو بعد الهجرة؟ بعد هجرته صلى الله صلوات الله وسلامه عليه. نعم. غزوة بني النضير، من هم بنو النضير؟ إيه سوى بنو النضير؟ نعم.
قبيلة من يهود المدينة.
إحدى قبائل اليهود الموجودة بالمدينة.
في المدينة نعم.
إيه؟
نعم.
مهاجر النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. An gane ko?
Na'am.
Wanda mun san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya je Madina, kai wannan ai sai su mana shiru haka za su dame mu. An gane ko? Annabi sallama da ya je Madina, an gane ko? Ya yi ƙoƙarin haɗa kan gaba ɗaya mutanen da suke a garin Madina. An gane ko?
Na'am.
Bitibari anna hunaka qadaran mushtarakan bainahum. An gane ko? Wa huwa madha? Sukunal Madina. An gane? Kowa a cikin su rubama yu'abbar an hadha bima yuqalu al-yawm aw ma yu'abbar anhu al-yawm bi al-muwatana. An gane ko? Gaba ɗayan suna da hakkin cewa su ‘yan ƙasa ɗaya ne. An fahimta ko?
Na'am.
Saboda haka fa jama'ahum sallallahu alaihi wasallama tahta nizamin yadmanu al'adala al-ijtima'iyya lil jami' fala farqa baina muslimin wa kafirin baina yadai alqada. An gane ko? Idan an zo shari'a da musulmi da wanda ba musulmi ba, duk matsayinsu ɗaya. Ba za a zalunci musulmi Akan kafiri da cewar ai kafiri da rauna ne, za a ce an fake da wani abu wai shi minority right. An gane ko? Haka shi kuma kafir nan ba za a zalunce shi da cewar wai saboda shi ai majority carries the vote. Ba za a yi wannan ba. An fahimta? Wanda mu wannan yanzu raina hankalin da ake mana kenan. Idan an zo musulmi sun fi yawa, sai a ce ai abin da za a lura da shi shine cewar haƙƙin tsirari. In kuma an fi musulmi yawa, sai a ce ai mafiya yawa su suke da magana, su suke da ta cewa. Saboda haka wanda musulunci a wasu musulunci ba haka yake ba. Saboda haka a musulunci babu tunanin wani abu wai shi equality da ake faɗa. An gane? A ce kowa da kowa ɗaya ne. A'a, kowa da kowa za a yi mara adalci. Saboda haka kowa matsayin da ya cancanta shine matsayinsa, kowa hakkin da yake nasa shi za a bashi. An fahimta? Wanda mu ɗau misali, in muka zo yanzu misali aka ce yanzu nan mu gaba ɗayan mu a matsayin mu na 'yan jami'ar Bayero, ga sanyi ya zo, saboda haka jami'a tana da rarar kuɗi ko kuma tana da kuɗi da taware cewar duk wani ɗan jami'ar Bayero za ta yi masa kayan sanyi. An gane ko? Sai ta zo sai ta ba mu yadi duka wanda suke na wul, wanda yake maganin sanyi. An gane ko? Duk gaba ɗayan mu sai ta ba mu yadi uku uku. An zalunci wani? Eh, an zalunci wani?
Dole.
Eh?
Dole.
An zalunci wani ko ba a zalunci wani ba?
An yi.
Amma an yi equality ko ba a yi ba? An yi equality. Wani wannan yadi ukun da aka bashi zai mar riga, amma ba zai mara wando ba. An gane? Wani kuma zai iya masa cif, wani ma mai zama ya fi tun daga yaro ƙarami. An fahimta? Saboda to wannan musulunci shi ba wannan shi kallo ba. A'a, tunda an ce haka shikenan, ai mun tufafin da zai ishe ni. An gane ko? A ƙa'ida kowa ma ai mar haka gwargwadon haka. Saboda haka wanda ya kama ma yadi ɗaya ne ya kama nasa aka yi masa, an zalunce shi?
La.
Ba zalunce shi ba. Hadhihi hiya al-adala, hadhihi hiya al-adala, ba wai equality da ake magana ba. An fahimta? Wanda wannan kyala wannan shi sa aka mai da mu muka zama mahaukata, muka zama aka lalata mana tsarin mu kwata-kwata. Yanzu da yawa a gidajen mu in ka je zaka samu akwai matsala. Saboda me? An nuna mata cewar daidai suke da maza. An gane? Eh. Saboda haka kwata-kwata kawai an dasa mace babanta miƙiyinta ne, shi zai zalunce ta tunda shi namiji ne, ita mace ce. Wanta miƙiyinta ne, balle kuma ka zo ka ce ɗan uwan uwa ko ɗan uwan uba ko kaka ko wani abu. Amma wani ɗan iska yana gefe zai tsallako a ce shi ne yake kula da hakkin mata, shi kula da hakkin yara, shi kenan shi zai zo izama shi zai ce nuna cewar shi ne mai kare hakkinta. Ina fata an fahimta. Wanda irin wannan abubuwan da ya kamata lallai lallai mu fahimce su yanda ya kamata. Me ya ja mu duk wannan maganar magana akan Ghazwat Bani Nadir? Muka ɗauko magana cewa Annabi sallama da ya zo ya yi ƙoƙarin haɗa kan mutanen Madina gaba ɗaya. Saboda haka kowa, an fahimta ko? Kowa ina da huquq, ina da wajibat. An gane ko? Abin da ake cewa da su rights and responsibilities. Kai, wa yake wani magana? Wanda yake magana tashi fita. An fahimta ko? Yawwa. An fahimta ko? Wayannan hukuk ɗin suna da bambanci, haka kuma su ma wajibat ɗin. Ka ga yanzu misali zaka ce an tsara zaman musulunci. An fahimta? A musulunci kamar yadda aka sani ya shafi kowane ɓangare na rayuwar ɗan adam. An gane ko? Tsari ne wanda, an gane ko, ya ɗora mutane, ya zo da mutane daga Allah subhanahu ta'ala da shiriya. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya umarci wa'annan mutane, su kuma mutanen nan sun karɓi wannan umarnin. Saboda haka wannan tsarin da Allah ya umarci mutane da shi shine tsarin dokokin tsarin musulunci. Wannan shine ma'anar addini guda uku. Abubuwan ɓangarorin nan uku su suke haɗa abu ya zama addini.
Ɓangare na sama wanda yake da faɗa a ji, wanda yake da kowa da komai, mai iko akan kowa da komai, da kuma ɓangare na ƙasa wanda yadda shi ne ƙasƙantacce, shi ne koma baya, kuma shi bawa ne. An fahimta? To sai to yadda da zai bi tsarin da wannan ɓangaren na sama isa ko masa, wannan abubuwan guda uku su za su haɗa su ba mu addini a haƙiƙan lamari. An fahimta ko? To a tsarin musulunci ina daga babban aikin gwamnati, abin da yanzu ake cewa da shi state, an gane ko, shine mai ta kare wa mutane abubuwa guda biyar muhimmi wanda ya fi kowane muhimmanci addini. Amma a wajen kiyayewa, wanda ya fi muhimmanci shine mutunci. In muka ce mutunci a musulunce, me muke nufi? Amsa ɗaya, an gane? In an ce musulunci, an mutunci a musulunci, me ake nufi? Eh, na'am, me ake nufi? Mutum biyu da ba za su iya karatu ba, da mai girman kai da me za a ce ban san kaza ba, da mai wanda zai ce yana jin kunya a ce ya faɗa a ce ba haka ba. An fahimta ko? Gwada mutum yana yi. An fahimta? Eh, ba aya Qur'ani ce a faɗa balle mutum ce in ne kuskure a ciki, an gane ko kaza, ko ba ta ce ko maganar malam wana ba balle a ce kai maka ƙarya. Kai a karatukanka da kake faɗa, me kaji an taɓa faɗa? Eh, daruriyat khams ne, an gane ko? Ga addini, ga mutunci, ga hankali, ga rai, ga dukiya. To wajen tatbiki na kiyayewa, wanne ne yafi kowanne muhimmanci? Sai na ce na'am, ta yaya? Eh, ni dai biyar na faɗa yawwa, a kansa kuma ka tafi. Me amma me shidan, me na shidan? Menene? Me bambancin nasab da mutunci? Shi nace me bambancin su da mutunci da nasab?
Kare wasu ababe wanda ya kasance za su zo maka da mutunci.
Kamar me?
Wa kamar misali na caca, shan giya, wa sauransu, na akhlaq allati kanat mazmuma ne.
A ba shi ne nan, ba shi ne ba. Ɗaya ƙwallon ƙwal da ka faɗa shi ne kurum yake ciki. An fahimta? Eh, daruriyat a musulunci guda biyar ne. Bara waccan ne aka zo aka haɗa aka fara sharri a duniya, kuma abin bakin ciki a haramin Ubangiji aka ɗora cewar guda shida ne, har ƙasa wai ƙasa ma wai tana cikin adaruriyat, ta zama ta shida, wanda wannan son zuciya ne. Musulmi ai ba da fi shi kare ƙasa, amma ta ɓangaren mai kare addininsa zai ba don ita ƙasar ba. An fahimta? Yawwa. Sadakan an ce mutunci a shari'ar musulunci, abin da ake nufi shine ake faɗa ɗin, ko abin da ka faɗa a ce nasab, an gane, ko kuma a ce mace. In an ce mace, an ce mutunci a musulunci, mace ake nufi. Shine mai kare ta daga dukkanin wani abu da ya zama cin mutunci a gare ta, musamman dangane da abin da ya shafi amanar da Allah yake ajiyewa a tattare da ita. Wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allah fi arhamihinna in kunna yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Sadaka mace a ɗau matakin da za a hana ta ɓarna, a hana ta fajirci, a kuma kare ta daga duk wanda zai mata wannan ko zai fuskance ta da wannan, shi ake nufi da mutunci. Kuma wannan daruriyatul khams din, shi a bisa abin da yafi inganci, ana gabatar da kare mace ma akan kare addini. Me ake nufi a nan? A kare addini, in aka zo ba yanda za ka yi, wani ce zai kashe ka, in baka zagi addini ba ko baka faɗi wani kalma take ta ridda ba, in dai wa qalbuhu mutma'innun bil iman, me Allah ya ce? Ya halatta ka faɗa. An fahimta? Amma ne zai ce zai kashe ka, in baka yadda yayi fasadi da yakka, ƙanwarka, babarka, matarka, ‘yar uwarka, kuma har ya tafi zuwa kan sauran musulmi ma, gwargwadon kowa dan kusancinsa da ita wannan matar, to wannan babu shi a ka'idar musulunci. Sai dai in mutum ya aikace ya aikatar da ya aiwatar da wannan ɗin. Ina fata an fahimta. Wannan shine abin da malamai suka bayani. Zai iya yiwa mutum ya faɗi kalmar ridda. An fahimta?
Wal iyazu billah, kamar inda wanda ake faɗa a yanzu, mutum ya zo ya ce wai ba bambanci tsakanin musulmi da kafiri. Mutum ya faɗi wannan kuma ya yadda da wannan a ransa, to shi ya rasa nasa musulunci. An fahimta? Malamai sun yi magana cewa kai ba ma wannan ba, ko cewa kace da mutum oho ni na rauna kai musulunci ko ka yi, duk ɗaya. An gane? In dai ba wai ka ne masa gatse ne kamar da Allah ya ce fa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur ba, to kai ka rasa naka imanin. Saboda me? Saboda faɗar haka suka ce daidaitawa ce tsakanin musulunci da kafirci. Mutum ko ya daidaita tsakanin musulunci da kafirci, to ya bar addinin musulunci. Musulunci baya yarda da irin wannan karɓi ka rasa din. Ina fata an fahimta. Saboda almuhim dai wayannan abubuwan guda biyar ga tsarin su inda yake, amma a wajen kiyayewa da kada daga kafa a kai, mutunci wanda ana nufin mace kenan, shine fi kowanne a ciki, shine fi kowanne yawwa. Amma abin mamaki, kaga a da mace wanda ma yake wanta na ɗaya na biyu kuma ni Allah bai isa ta saurare shi a matsayin mijin aure ba. Amma za ka samu lalacewa har ƙani sai ka ji wai shi zai ike magana da yassa akan magana wai wanda yake santa, saboda lalacewa, saboda dama iskanci da lalacewa su aka zaɓar mutane ake ƙoƙarin kuma lallai lallai sai an ɗora su akai. To saboda haka wannan hukuku da wajibat ɗin da musulunci ya ɗora a zaman tsarin musulunci, to sun sa ta ɓangaren wannan a zaman ƙasa, an gane, akwai bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. An fahimta? Ko na ce wanda ba musulmi ba, kowa ya san abin da nake nufi. A musulunci duk wanda ba musulmi ba menene? Kafiri ne. An fahimta? Duk wanda ba musulmi ba kafiri ne. Saboda ko in ce kafiri ko in ce wanda ba musulmi ba, duk ɗaya. Ina fata an fahimta. Saboda kada wani ya kalli cewar wai irin wannan abin da ake so a sallatar da addini a zagon yadda shi muke ƙoƙarin mu faɗa a nan, ba haka ba ne. An fahimta? Yawwa. Duk wanda ba musulmi ba a musulunci kafiri ne. Yawwa. Kaga a musulunci da aka yi haka, a tsarin musulunci, idan da hukuma ta musulunci, da akwai zakka ko babu? Eh? Akwai zakka. Wa yake ba da zakka, musulmi ko kafiri? Komai kuɗin kafiri ba ɗora masa zakka ba. Eh? Amma me aka ɗora masa? An ɗora masa jizya. Da jizyan nan da zakka wanne yafi yawa? Zakka ce tafi yawa. Zakka ce tafi yawa. Kuma a ƙa'idar jizya, idan mutum ya zama tsoho sosai ko yaro sosai wanda bai zama mutum ba, ba a ɗora masa ba. Amma zakka fa, in dai ko ina sai suna da kuɗi, za a cire wannan zakka ko ba za a cire ba? Saboda haka shi kafiri an ɗora masa jizya saboda itibarat da yawa. Itibari na farko, zaman da yake a cikin musulmi, shi ma ina amfana ko baya amfana? Ina amfana komai. Shi fa zaman kawai kamar fa shi ma zaune zai zauna a ciki, ba abin da aka ce a ɗora masa lalle, babu. An gane? Yawwa. Amma kawai dole i zamana ba zai ƙoƙarin yaɗa kafircinsa al'ummar musulmi ba, ina ƙarƙashin hukuncin musulunci. Cocinsa da yake da ita a gine, an gane, ko synagogue ɗinsa in ba Yahude ne, ba za a rushe masa wadda take a nan ba. An fahimta? Yawwa. Sabuwa ce, ba za a dai sake ginawa ba. An fahimta? Yawwa. Wasu malaman a nan inda aka samu saɓani, za a bar shi ya sake gyara da ta ɗauko rushiya ko ba za a bar shi ba, wanda a zahir za a iya barinsa, babu wata matsala. In dai musuluncin ake yi, ko an gina ta, mutane su ne kasuwa, zai zama suna ginawar masu zuwan kuma ana rasa su. To saboda haka wannan itibarat ɗin su ne abubuwan da ake iya samun bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. A ƙa'idar musulunci, ko mutumin da yake ba musulmi ba, haramun ne ka zalunce shi. Sa Allah ya sako da manzon sama aya yake ce masa me? Inna anzalna bil haqqi litahkuma bainan nas bima araka Allah wala takul lil kha'inina Yawa.
khasiman.
Wannan kaga abin da malaman tafsiri suke kawowa sababin nuzul ɗinta, abin da yake bayyananne, magana tsakanin Behude da musulmi. Allah ya ce a bashi haƙƙinsa. In ban da musulunci, duk wani addini zaka samu a duniya, sai dai in su ɓoye maka littafinsu, amma in za ka samu littafinsu, to ka zalunci wanda ba su ba halal ne a wajensu, halal ne. Ko da kuwa ta ɓangaren ƙarya suka rubuta wannan abu a cikin littafinsu. Ka gani? Za ka samu ga a tsarin Yahudawa, za ka samu cewar ana umarni suka cewa Allah ya ba su, ka kashe duk wanda ka samu, mata masu ciki ma ka farke cikinsu. Duk matar da ta taɓa yin aure ko ta taɓa zama da namiji, wannan ka kashe ta. Wadda ba ta taɓa alaƙa da namiji ba, wannan ka ɗauke ta, ta zama ganimarka akai. Haka abin da yake a shari'a su kenan. Saɓanin a tamu, manzon sama yana cewa kada ku kashe yaro, an gane, ko mace ko baiwa ko tsoho ko wanda ya killace kansa a gurin bauta. An fahimta? Kada ku yi ci amana, yawa, kada ku yi mai ku ƙoƙƙona abin da Allah ba bayi na arziki. Su a wa'annan shine Allah ai ɗan uwansu kai da za mu zo kai, su ne Allah ba da damar, an gane ko, saboda hikima da ya sani subhanahu ta'ala, ya yi izinin a ƙona gonakinsu. Saboda haka Allah ya ce ma qada'atum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillah. Saboda haka wannan abu ne wanda yake ba za a ɗora kiyasi a kansa ba. Ina ba ta an gane. Wannan abubuwan da manzon Allah sallama ya gina a Madinan nan, Yahudawan nan ba a je ko ina ba suka nuna. Kamar da Allah faɗa, alladhina ata minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Wannan ita ce sifar su. Amma me, ba wanda ya kai Allah san yankan hanzari. Saboda kai shar'anta cewar a ba su dama. Duk aka ba su waɗannan imtiyazat ɗin da komai. An fahimta? An zama yake jan su don su fahimci alkhairi, su san gaskiya. Amma duk ba su yi haka ba. Fa hasala anna nabiy sallama arsala ta'ifatan min ashabihi ila nahiyat Najd. An gane ko? Aka tafi da su can, sun tafi can, ashe ha'intar manzal sama aka yi, wanda wannan yana daga cikin darasin da mun fahimta. Annabi sama bai san gaibu ba. An fahimta? Bai san za a je a yi musu wannan abun ba. An fahimta? Amma suka tafi, aka je aka ci amanar su, aka kashe su. A cikin da aka kashe su ɗin nan, ya zama na yan tsirari sun tsira. A cikinsu akwai Amr ibn Umayya ad-Damri. An gane ko? Wanda dama kana min fattakil Arab mundul jahiliya. An gane? Dama yana cikin zaratan Larabawa waɗanda ba a yi musu asha. Daga ina ɗauke da wannan ɓaci da an kashe ‘yan uwansa. An gane? Duk da cewar shi wanda ya jagoranci kashe sun shi ne ya ƙyale shi a matsayin wai babarsa da akwai wani alkawarin jini da yake a kanta, wai ya ƙyale shi saboda wannan. Ya taho hanya, mun san inda ake tafiya a da, saboda yanayin zafi musamman a Sahara, mafi yawa tafiya ba ta yiwuwa da rana. Da rana sai dai ka shiga kogo na dutse, nan da zaka dan samu sauƙin zafin. Tafiya ana fara ta ne mafi yawa daga bayan la'asar, rana ta yi sanyi, da la'asar sakaliya har zuwa kuma dare. An gane? Ya shiga ƙarƙashin wannan ina huta, shi ma na fakewa ranan nan, sai yanzu mutane biyu suka shigo. Suna shigowa, tsarin Larabawa da hira na mafiya za su tambaye ka daga ina kake, me kabilar ka, waye, duk an gane ko? Wanda aka ina tambaye su, zaka same su tsarin su kamar shigan nan da nan mata ne, zaka cewa ko a asibiti yanzu ne sai ka sun zama kawai. An fahimta? Saboda haka ita tambaye su daga wace kabila kuke, sai ji cewar daga wannan kabilar da suka ci amanar sahabban manzo Allah sama suke. Sada kawai ya fake su, ya kashe su biyan, ya fara ɗaukan fansar ƴan uwansa da aka kashe. Ita ya gaya manzon Allah sallama ga abin da ya faru, kuma ga abin ma da ya fara, matakin da ya fara ɗauka. Annabi sallama sai ya ce masa laqad qatalta Qatilani la adiyannahuma. Cewa wannan mutane da bi da kashe, wallahi sai na biya diyarsu. Saboda me? Saboda su sun taho sun zo jan manzon Allah sallama sun karɓi amana. Wanda Allah ce wa in kana min qawmin bainakum wa bainahum mithaqun, sai ce me? Fadiyatun musallamatun ila ahlihi. An gane ko? Amma in mumini ne fa, wata hariru raqabatin mu'mina. An gane ko? Yawwa. Sadaka sakamakon wannan yarjejeniyar da aka yi ta zaman lafiya, zai iya kana da mutum, kuna saye, kuna sayarwa, kuna ciniki, kuna komai, amma wannan harkar iya ta duniya ce kuran. An fahimta? Za ka taimake shi, shi ma ta ya taimake ka. Manzar sama ya ga cewar waɗannan mutanen bari ya maza a haɗa diyarsu a biya. An fahimta ko? Saboda haka ai kuwa an zama sai tashi ga cewar waɗannan Yahudawan na Banin Nadir su ya kamata, an gane ko, ya je ya nemi su dafa masa akan isa mu biya wannan diyar. Haka ina zuwa garin suka tafi da shi da Abubakar da Umar. Ina zuwa suka tafi shi hannu biyu, Abal Qasim kaza kaza, suka je suka zaunar da manzon Allah sallama, ya zauna. Ai da ka turo mana ma ba sai ka zo ba. Yace a'a, me yake tafi da kai? Yace kun ji, kun ji, kun ji. Saboda haka akan wannan al'amarin diya na suka ce to dan wannan ai da ma turowa kai, yanzu nan zauna, yanzu nan buƙata ka za ta biya. Suna tafiya shikenan sai munafuncin ɗabi'a su ta daɗa bayyana. To kun ga ba za ku ƙara samun dama irin wannan ba daga ku sai shi. Kawai abin da ya fi ku gama da shi, kowa ya huta. Saboda haka akan gefen garin da yake suka shirya cewar wani ya hau kai isa ko masa dutsen niƙa aka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An san dutsen niƙa ko? A nan Allah subhanahu ta'ala ya sanar da manzon Allah sama abin da ake ciki. Saboda ya tashi kamar zai kewaya sai ya fita daga garin. Sahabban suka ga jinkiri, suka shiga neman sa. Sun yi wajen ƙofar unguwar tasu, suka da wani ke cewa ya ga manzon sama ya kusa ma shiga Madina. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala yau annabi ma izini da cewar to ba su makotakance shi ba kuma a garin Madina. Saboda haka me fa ajlahum ila Khaybar, an zama ya kore su zuwa garin Khaybar. An gane ko? Wanda su wayannan mutanen su ne mutanen wa Safiya ummul mu'minin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu zo mu ga haka daga baya. An fahimta ko? Yawwa. To wannan shine malam yake ba mu labari cewa a shekara ta 4 bayan hijira wannan ghazwar ta faru. An fahimta? Wanda kaga sira an sallama gaba ɗaya ana cewa ita magazi. Kaga Bukhari ma kai sa kitabul magazi. An gane? Malamai suka ce saboda ahammu ma fi sira annabawiyya ko min abrazi al ahdath wal qadaya fi sira annabawiyya shine abin da shafi al ghazawat. An fahimta ko? Saboda
So muke ɗan gyara arrangement ɗin zaman Idan maza ya cika, matan su koma baya, sai mazan da za su zo sai su zauna daga
na me? Wasu mazan wajen su ya wannan?
Ya cika.
Ya su matan yanzu idan suna haka yanzu nan, to yanzu da suna ne matan?
Sai su koma daga baya.
Su 12 ne a matan, 13 kai ko? Ko to.
So ake mata sai su koma baya tunda wajen maza sun iya cika, mazan da za su zo sai su zauna nan ɓangaren daga gaba.
Kun gane? To.
Ku zauna kamar layi ɗaya ko biyu.
A ai sai da ya cike guda ukun saboda in wani suka zo ƙofa.
Akalla da su yanzu maza in sun zo, kar wani fara zama daga nan, daga nan za su fara. Yawa, saboda su ma za su iya karuwa, za su iya karuwa. An fahimta ko?
Na'am.
Yawa, to saboda haka a shine ma yake ba mu labari na ga abin da ya afku. Na'am.
Yawa, wanda yake so zai kama ruwa daga cikin maza, to akwai banɗaki daga nan ɓangaren. Da mutum ya fita daga mata kuma in aka fita aka yi nan haka akwai banɗaki.
An fahimta ko? Eh? To.
Wannan yana magana. Wannan yana magana.
Na'am. Na'am.
Magana da kai akan mutunci.
Eh.
Wannan banin Najeriya ɗin.
Eh?
Wannan banin Najeriya ɗin abin da suka yi.
Eh.
Kuma akwai matsala.
Kamar ya fa?
Kan da aka ce da su in ahadin min al-mushrikin.
Eh.
Irin waɗannan kara da aka ce musu.
Eh.
Amma sai ga shi banin Najeriya abubuwan da suka kuma aikata.
Eh. A to dama haka Allah ya faɗa ko? Qul hal unabbiukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah. Shi man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-tagut. Allah ce ulaika sharrun makanan wa adallu an sawa'is sabil. Saboda haka dama mutum ya zama ya ɗau wa'annan tunanin wani abu a wajensa haka, Allah ya sauƙi. Eh, Allah ya kiyaye. Allah, na'am. Amr ibn Umayya ad-Damri.
Wannan magana akan mutunci dole kenan a Najeriya.
Na'am? A'a, kaga kar ka ƙara ba wani ruwa, wanda yake so sai zo ya ɗauka, ai sai kwarki tsamin ajin haka. Na'am?
Magana da kai akan mutunci.
Eh.
A wannan abubuwan da ka lissafa guda biyar.
Eh.
Kenan mu a Najeriya dole sai mu zama muna kafa kafa kenan wajen right na canjin addini da suke magana. Shi ne da misali irin waɗannan abubuwan. Dole kenan sai musulmi ya zama yana kafa kafa kenan wajen irin waɗannan abubuwan.
Kamar yara na addini.
Misali mu a constitution za ka ga akwai right ne ɗan Najeriya da canjin addini at any time.
Eh. Ita dama shi tsarin a tsari wanda ke dama ai shi ba na Allah ba ne, tsari ne na kafirci. Kai ka ko ka zauna ko tashi ka fita, dama yanzu daga gaba ka fito tun da ka shigo kake magana a haka. An fahimta ko? Dama tsarin ƙasar, an fahimta, ba haka yake ba. To amma abin da yake akwai mu abin da ya fiye mana muhimmanci shine cewar mu sai mu yi tsarin da ya kamata. Ko ba na tsarin da ya kamata ba wani abu ne tsari ne sai an kai ruwa rana ba. A'a, inda dai ake koya mana da can tun kaka da kakanni, yaro ya tashi ya san Qur'ani, ya san darajarsa, ya san manzon Allah sama, ya san waye, ya san falalarsa, ya san matsayinsa, ya san kowa nasa. Dama tashi ke gaba ɗaya musulmi compact da zaka same shi a aƙidarsa ta ko'ina. Ka gani? In tashi ahalarin nan ya karanta, ya san menene, in kace man la ilaha illallah ya san me ma'anar la ilaha illallah. Ka gani? Amma yanzu matsalar duk ana zazzarewa ne, ana zazzarewa, ana zazzarewa. Saboda barnar da ake mana a yanzu ta ɓangaren abin da ya shafi sunan ƙasa ɗaya, to a nan ɓarnar take, a nan matsalar take wata tafi kowace. Wanda kuma shine abin da ya wajaba mu daɗa gyarawa. Makarantunmu dole ne tsarin karatun ya koma inda yake a da. Amma kullum muna zaune wani arne isha giya ya tsaro wani tsari kawai ya turo mana, mu zo mu ɗauka mu ta kwankwaɗa wa 'ya'yanmu guba da dafi na ƙin manzon Allah sallama da Yahudanci. To wannan shine abin da bai kama ba. Dama asalin islamiyyun mu ma da muke asali abu ne da ya kamata mu mai da su zama integrated islamiyya. Me integrated islamiyya? Mu ƙaryata masu da'awar ba za ka iya haɗa ilimin addini da kuma ilimin sana'a ba. Me ilimin sana'a? Ilimin boko ne, bai wuce wannan ba. Ba abin da ya haɗa ilimin boko da addini sai in ka kyautata niyyar ka, bari ka yi dan Allah, bari ka yi dan ka tsaya da kanka ka yi bautawa Allah abin da ya halicce ka dan shi. Kaga sabanin shi ko ilimin addini asalinsa addini ne, ba abin da zai raba shi da addini sai munin manufa. Bari in yi inda kowane malami yake magana ne ma in yi, bari in sa ɗana shi ma ya hadda Qur'ani, shi ma a ce ya tafi Saudiya, shi ma ya samu kaza, shi ma ya samu kaza. A sannan sai damar ta sai ya gurɓata. Amma ba ka ba, asalinsa addini ne.
Munin niyya ne zai mai da shi ba na addini ba. A gani? Wancan kuma asalinsa na ƙarƙari ka ce masa halal. An gane? Yawwa, ƙarƙari ka ce masa haka. Amma kyautata niyya shi kuma sai ya zama haka ɗin. Kaga yanzu ai kamar tsarin profession ɗinku ne, matsalar da ke a ciki shine mutuƙar mutum ina zuwa kotu ina lauya, daga alƙali ya yi magana ya ji ya yi tsawa ko ya ce as court pleases kaza kaza kaza, ice kuma wannan kotunan adalci suke daidai ne, ai akwai hatsari. Kotun da ba ta Allah ba inda za ta faɗi wannan, saboda hatsari ne, tunda ba ruwan Allah da abu ko ya zama ya daidai da adalci in dai ba da sunansa akai ba. Kamar mutum ne ya ɗau dabba yanka, da wanda ya ɗauki dabba ya ce bismillah yanka ta, da wanda ya ɗauka ikira sunan wani kowaye ba Allah ba, duk sun raba dabba da ransu ko da ranta ko ba su raba ta ba? Sun raba ta. Amma wannan haramun ne a ci shi har abada. Wani malaman suna cewa ma in ya kama ga dabbar da aka kira sunan wani ba Allah ba aka yanka, ga mushe kuma kana da lalura, to ka ci mushen, ya fi ka ci wadda aka kira sunan wani a wajen yanka ta ba Allah ba. Sadaka kwatankwacin shigen wannan ne. Komai abin da ke cikin shari'a na tsari da ƙa'ida da doka, in dai ba da sunan Allah aka yi ta ba, to ba ruwan Allah da wannan abu. Innamal a'malu binniyat. Ko me aka yi ba ruwan Allah da wannan abu. Saboda haka ya kamata za mu san wannan a hankali. Kuma yanzu damar da muka samu yanzu wasa muke da ita ne. A duniya zai wahala ka samu ƙasa a yanzu take addini ko musamman musulmi da aka tsana a duniya gaba ɗaya ka samu suna da ragowar dama da ‘yanci kamar mu, duk da abin da ake. Amma kuma mu ne muka lalata tsarin, muka bar shi muke nema isa mana dama da muke ta yanzu hatta kubuce ba mai amfani ta ba. Tunda mu ba nikon Allah ba, za a zo wannan gabar, za a zo ka samu wanda zai ce maka in ka zo wannan magana da nake faɗa nan ban isa in zo in yi ta ba, in kai kuma zai halaka ka. An yi gudanar da suka fi mu daraja da ɗaukaka da komai, illa muna roƙon Allah, Allah ya ji kan mana afuwa, kada Allah ya jarabe mu da wannan. To amma ala iyalin a yanzu sai mu yi ƙoƙarin amfanar wannan. A yanzu in ka tashi yanzu duk inda ake aiki a jihar Kano, ko da ana samun wayan suna rikidewa su shigo da sunan cewa su musulmi ne, an gane ko, amma da 99 na ma'aikata a Kano, me ma ka ce da ɗigo tara, duk musulmi ne, 'ya'yan musulmi, jikokin musulmi. Amma ka duba titunan mu, kai hotunan Allah wadai da tsiraici da rashin mutunci da ake sawa, za ka ga cewar alhaƙiƙa yaƙi na mai ci mu har cikin gida. Yanzu idan ka je Ƙofar Nasara daidai asibitin Bamalli inda garinsa na gabas, in ka ga wani hoto da aka sa a wajen dama rashin mutunci da fitsara. Haka yanzu nan ka taho titina haka da ka wuce AA haka zaka hoton wata mata ita ma kanwa tsirara. Kuma fa ƴaƴanmu, ƙannanmu, yayyanmu, an gane? In an samu wani mugun tsohon kuma ka ce sa'anmu ko kuma wanda ya girme mu, su suke ba da damar fa a zo a kafa wannan hotunan. Ba inda za a kafa hoto ba a je an biya gwamnati harajin sa waɗannan abubuwan ba. Duk ina raƙaba da take kan wannan. To amma dama haka rayuwa take. Ina iya tuna muna kawai muna wanda mafi sauƙi kenan wanda zai zama kuɗin kawai ke kallo. Wani kuma ai zuciyarsa riga ta lalace din, shi ma baya san addinin. Allah ya kiyaye shi. Ina iya tuna muna tare da wanda muke hira Uthman bin Affan, wani Allah ya ji kansa, Jafar, sai yake cewa wani abokinsa yana gaya masa cewar wai ya gaya masa wai ai sai abokinsa waya cewar da Allah yana so ya haɗa shi da wani kaza na 'yan sanda. Yace akan me yake cewa yana so ne a kama wa'yansu yara a unguwarsu. Yace akan me? Yace wai ya ga yarsa da ciki, wai ta ce su suka yi mata fyaɗe. Yanzu banda mutum da yake mahaukaci sai a yi wa yarinya fyaɗe, babu wanda ya ji labarin har sai ciki ya fito, saboda tsabar, saboda mahaukaci ne shi. Haka tana iya yiwa? Eh, da ake faɗa a cikin littattafan mu na fiqhu, ina jin Adawi ne kawo, idan daga da dalili nawa ake iya tabbatar da zina akan namiji, wal iyaz billah? Ɗayan biyu ne, ko ikirari bayan hankalinsa ya tabbata da duk wata shubha, ko Sannan kuma ko me?
أو الحمل.
Ko kuma shaida. Mace kuma fa guda uku ko? Wayannan ɓangaren guda biyu ko? Sai kuma me?
Ba ta da ciki a ganta da, ba ta da miji, an gane ko? A ganta da ciki. Ko ba shi ne ba? Eh?
Na'am.
Eh?
Su ne.
To, ka gani? To saboda haka waɗannan ƙa'idojin, an fahimta? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. An gane? Kaga ai malamai suke magana cewar a tabbatar in an ga mace da ciki, in dai ba ya tabbata fyaɗe aka yi mata ba, suka ce wanda abin da zai tabbatar da wannan, kamar ta zo a ji ihunta a zo a ƙwace ta, ko ta zo a cikin yanayin tashin hankalin an mata fyaɗen. Tunda matar da aka yi fyaɗe da gaske, duk mai hankali ya ganta, ba a iya faking ɗin wannan abu. Ba a iya faking ɗin mace da zo ta yi ƙarya wata ce an mata fyaɗe, zai mutuƙar wahala. Amma shi da yake mahaukaci ne, yanzu sai bayan cikin ya fito. Saboda to wai sai abokin ya da shi, kaga in ma za ka bari kawai ka bari. An gane ko? Sai abokin ya da shi, shi ya sha ganin ciki a gidansa a tsakanin 'ya'yansa fa mata. Kwana ɗaya biyu ya neme shi ya rasa. An gane? Kai, wannan ai ba abin dariya ba ne wannan. Ai masifa ce. Ka gani? Sai ya ci gaba da ce masa, ‘ya'yan mutane ne da aka ba mu amana muka ci, saboda haka abin yake dawowa kanmu. Saboda haka duk wanda aka ba wa amanar al'ummar musulmi izo i wannan, ya saurari abin da zai gani a rayuwarsa. Ko ta sa wannan hotunan, ko a baka shugabancin ma'aikata ko makaranta, ‘ya'yan mutane da yawa za ka iya masu tsawa su rage sharri. Ai Bahaushe ya ce daga hannu rangwamen duka. Ko a iya uwa nan a jami'a, ka zo kana koyarwa, ka shigo aji, kawai babu ruwanka. Yarinya mace zo ta zauna, in ba a saba ma a ƙugun wani, wani ya zauna haka, kana kallon su wai kai dan saboda tsabar taɓewa, ai kai karatun ka kurin ka zo ka koyar. Za ka yi wa Allah bayani. Tsoron da ɗalibai suke wa malamai a jami'a, ni dai abin da na yadda da a ce da su ɗaliban da mu muna yi wa Allah tsoro kamar wannan, to wallahi da mun zama waliyai. Saboda haka duk abin da malami zai sa ɗalibai su yi, aƙalla 99 cikin 100, musamman dai a idansa, ba su keta ba. Sai dai a bayan idansa. Ai an rage. Wani kuma idan a idan ba a gaban idan naka bai yi ba, daga nan Allah ya ga dama ya karɓa daga gare shi, shi ne Allah shi ya kusa da ne a ko ina. Amma haka kurin mu mai da kanmu kawai arna, tun da shi ne a arnanci a haƙiƙa lamarin secularism ai arnanci ne, a ce ba ruwan rayuwarka da Allah, shi ne ma'anar wannan ai. A ce sai ka je masallaci, in ba masallacin ba wa ya kiraya ka? Ba Allah ba. Ina fata an gane. Saboda haka wa'annan malam abin da ya wajaba ne mu ne za mu ci gaba da raya wa'annan. An fahimta ko? Yawwa, a ci gaba da raya wa'annan. Yawwa. Yaro aƙalla mutum ka zo ka yi karatu ko ba komai, ko alari ne ka sa a sauran gidanku ko a sauran gidanka. Yara makwata suna za ka koya musu ɗaya biyu, ka koya musu ko awa ɗaya ne ko rabin awa. In sun yi sashi tafi. A hakan da irin wannan Allah ya raya mana al'ummar mu a da ta tashi da mutunci da sanin ya kamata. Kana malamin yaro ka koya masa ahalari, Ishimawi, an gane ko, da sauran yawan littafan, za ka ce wani ba ni ko Allah ba, ɗan da ka haifa ma ba lallai maka ragayya da mutuncin da yaran da ka koya wa ɗan ɗin suke yi ba. Saboda littafai ne da Allah ya sa wa albarka, ko masu su ma Allah ya wa littafan nasu albarka. Ka koya mar arba'una hadisan ko Riyadus Salihin. Iyayensa ma sai ga wani sa'in sun zo sun kawo maka ƙararsa, kuma in kai mana magana ya daina, ko kuma su zo su yi maka godiya. Amma ya zamana yanzu musamman abin da muka ɗauka a yanzu, wata mummunar ɗabi'a wai ustaz tsaya da ƙafarka, an ce maka dama lallai lallai sai ka yi kuɗi dan ka zo duniya. To ka ƙyale ba ustaz ba, yanzu ɗan iska nawa ne a duniya yake rasa yadda zai yi a rayuwa? Eh, ai ba su fi ustazai, ba su fi wa'anda suke yan iska yawa ba a rashin hali na rayuwa. Kuma mutum nawa ne yake mai ustazin ne amma Allah ya hore masa, Allah ya rufa masa asiri. Kuma haƙiƙanin yalwa ai wadata ta zuci. Saboda ban ce wai kada ɗaliban ilimi su nemi kuɗi ba, amma kada wannan ya zama ala hisabin sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Nauyin da Allah ya ɗora musu shine duk wanda Allah ya sanar wani abu to ya ɗora masa ya isar da wannan. Shi sa kaga manzo Allah sama kuma ka duba addu'a da manzo Allah ya ce fa ce me nadarallahu mar'an. Shi sa malamai suka ce mutumin da ya ɗau hadisan annabi sama ake koyar da su, komai bakin sa a gani na ido sai ka gan shi da haske.
Saboda wannan addu'a ta manzon Allah sallama da ita ce Allah ya haskaka mutumin da ya ji magana ta, ya kiyaye ta, ya isar da ita kamar inda ya ji ta. Ka gani? Ba a ce kada a wahalta malamai ba, amma malamai nawa ne suke ma kashe kuɗi dan a saurari karatun nasu? Jin kai fa Allah ya mana. In ba haka ba, manzo Allah fa da kansa yake tafiya. Wa ya taba cewa an zama wani ya ɗauki kuɗi ya bashi ko guziri a zuwan da yake kasuwa, zuwan da yake wajen alhazai, dan Allah ku taimake ni in isa da saƙon Allah? Duk fa manzo Allah haka ya ringa yi. Ina magiya a saurare shi, a ji din, a ji shi da ya isa da saƙon Allah. Amma mu yanzu to an zo ana magana wai kai ba a baka komai ba, ka je ka nemi kuɗinka. In ka nemi kuɗin menene? Ka je ka nema, shikenan sai yaya? In ka nema ka tara, ka tara, ka fi kowa tarawa, ka tara fan taɓa sama, amma dai baka isa ka tara kwanakin kuma da zaka cinye su ba. Yawwa, saboda haka ban ce kada ɗalibai su nemi arziki ba, hasali ma ƙa'ida ce wannan. Sa'id bin Musayyib, Allah ya masa rama, a zamaninsa kusan babu mai hali a ɓangaren sa abin da yake sana'a. An fahimta ko? Da yawa malamai za ka kansu kowa wani da sana'arsa da kaza da yawansu ma. Kuma da malaman da suke kamar Abdullahi bin Mubarak, ɗan kasuwa ne, malami ne, kuma soja ne, kuma a hakan isan yawa malamai albashi kowa, dan malaman nan su dinga samun damar su zauna da ƙafarsu, kada wanda yake musu ungo ya cika musu ido su yin abin da Allah ya ce. Wannan shine abin da ya zamana ana yi. Saboda haka Allah subhanahu ta'ala ya mana jagoranci. Wannan abin da yake akwai shine abin da ya kamata lalle lalle mu ƙoƙarin mu kare, mu ƙara tsare addinin mu. Mutum in ya ji an faɗi wani abu na zagin Allah ko zagin Annabi sallama, ya ji kamar kansa zai fashe, kamar duniyar za ta kife. Shi mu a haka muka tashi muka sani. Ba irin yanzu ƙoƙarin da ake yi, ake ƙoƙarin yin saƙa da mugun zare ba, a fake da cewar ana so a nuna girman manzon Allah sallama, amma kuma a dinga ƙoƙarin ɗaukan hakkin Allah a bashi, ko kuma a nuna damuwa game da hakkin manzon sama fiye da a hakkin Allah subhanahu wata'ala. Kamar magana da na ji wani malami na yi akan abin da shafi wai bikin Kirsimeti, wai ai suna munna, wai ai haihuwa Annabi Isa ce alaihi salam. Kai ka san me wannan? Ba Kano kanka a gidaje ko mai san zuciya ba. Wa ya ce maka Kirista akan Annabi Isa suke yin bikin da suke? Su akan an haifi Allah suke yi, akan abin da Allah ya ce wayun ziral ladina qalu takhadha Allahu walada, akan abin da Allah ya ce me takadu samawati tafattara min watan shaqqul ard wa takhirru jibalu hadda an da aulin rahmani walada, akan abin da manzo Allah yake cewa Allah yana cewa dan adam yana zagi na, bai kuma kamace shi ya zage ni ba.
ولدا.
Zagi na da yake ina cewa ina da ɗa. Mutum ina wannan, sannan ka zo saboda son zuciya ka ce wai yayi daidai. Wannan kaga mutum ya fi kusa da faɗin Allah, alam tara ila ladina utu nasiba min alkitabi yu'minu bil jibti wa taguti wa yaqulu alladhina kafaru haula'i ahada min alladhina amanu sabila. Dan mutum ya rigima da kai akan maulidi, sai ka zo ka ce ka yarda da masu zagin Allah. Kuma in har maulidi ya zama ba shi da dalili, sai dai a yi masa tarme da maganar zagin Allah, ai ka riga ka gama rushe maulidi da kanka. In dai ba shi da dalili sai irin wannan yama-yamar, to ai ba shi da dalili kwata-kwata kuwa, ba shi da dalili. To irin wannan abubuwan da ya wajaba musulmi su san abin da suke ciki.
Na'am.
Yawwa, dole da mutunci a addinin musulunci, amma ba za a ɗaga mutum kafa akan haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum ina zai kai wannan magana? Ina zai wanda yake wannan maganganun, billahi azim in bai daina ba, wallahi bala'in da ya samu aljabbar kaɗan ya gani. Saboda ku aljabbar shi hakkin manzo Allah sama ya taɓa, Allah ya mar haka. To balle kai kuma ka zo ka taɓa na Allah ɗin kai tsaye. Dole a Musa a ce Kaduna garin Kirista ce, ba nasu ba ne. Kuma Allah ya nuna abin da miƙiyan Allah ba sa so. Kirista sun nemi su yi rashin albarka a Kaduna, kuma Allah na musu iyakarsu. Kai wata ke magana a nan, kada ta daina, in ba za ta daina ba ta tashi ta fita. In ba haka ba, in na zo ba ku gaya mun ƙwace shi ba, za ku tashi ku fita gaba ɗaya gaskiya, ko kuma ni in tafi in ba ku waje.
Tare kuke da duk masu fita ma sun da wanda ya tambaye ni ma. Dole take da magana ta tashi fita ta shi ta mana. An bayyana ko? Saboda haka addinin Allah subhanahu wataala, in Allah ya ce isa kai ka zo ka kare addininsa, to Allah ne maka alfarma. In ba haka ba dama Allah subhanahu wataala addinin bai taɓa tozarta ba. Ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Yawwa, saboda haka ya wajaba mu san me muke ciki. Eh, mu san me muke ciki. Addini dole yara su tashi akan kare addinin Allah. Ba a ce lallai sai ka cuci wani ko ka zalunce shi ba, dama wa ce haka. Amma bir daban, soyayya daban. Allah ya ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah. Al'ummar manzo Allah sama Allah cewa ya ce kuntum khayra ummatin. Mutumin da ya abu kace masa ka nemar munna saboda Allah karfafarsa kake ci gaba da yi koko idena ci gaba. Saboda ka asal al'ummar manzo sama a rubuta ta al'amr bil ma'ruf wan nahy anil munkar. Ai mutum da wutar gindin sai kashe ta kuma mutumin da zaka tashi da na jikinka suna ba su da ƙoƙari illa su kare da hadisan manzon Allah kuma su wasa da su. Ai bakar da ka zubar wajen wannan dodorudo din akan harkar goyawa arna da mai da addini addini a ce da addini ɗaya da wannan ƙoƙarin da wancan ɓangaren ka bi da ka nemi yarda Allah subhanahu wataala da haka. In wannan a hakikan lamari wani abu ba shi da fassara illa abin da kafirin duniya suke yanzu. Kawai lallai addinin zama ɗaya ne, musulmi ice kawai da shi da kafiri kowa gaskiya yake nema, kowa zai iya shiga aljanna. Wannan mutum ba shi ne wannan ya rasa nasa addini. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyashe. Saraka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ajla banin Nadir ila Khaybar. An gane ko?
وبعد موت زينب المقدمة وبعده نكاح أم سلمة.
طيب، يقول بعد
موت زينب المقدمة وبعده نكاح أم سلمة.
أي بعد هذه الحادثة أو هذه الغزوة تزوج النبي، ماتت زوج النبي صلى الله عليه وسلم زينب بنت خزيمة، إيه؟
نعم.
الهلالية الملقبة بأم المساكين، أم المساكين، إيه؟ وذلك لماذا؟ لكثرة إحسانها له. إيه نعم. نعم.
وبعده نكاح أم سلمة.
ولا المراد بالمقدمة؟ أي التي تقدم ذكر زواج النبي صلى الله عليه وسلم منها. إيه نعم. نعم.
وبعده نكاح أم سلمة.
نعم. أيوة، بعد ذلك تزوج النبي صلى الله عليه وسلم أم سلمة، إيه نعم، بنت أبي أمية المخزومية.
وبنت جحش ثم بدر الموعد وبعدها الأحزاب فاسمع واعددي.
وزوج أم سلمة هو أبو سلمة ابن عبد الأسد، إيه نعم، الذي هاجر إلى الحبشة وله منها ولد اسمه سلمة. إيه نعم. فبعد الهجرة توفي أبو سلمة، فدعا له النبي صلى الله عليه وسلم دعاء جعل بعض الصحابة يتمنى لو أنه كان هو الميت. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حقه: اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين واخلفه في أهله الغابرين واغفر لنا وله يا الله يا رب العالمين، وأفسح له في قبره أو ووسع له في قبره ونور له فيه. وفي هذا الحديث أيضا إثبات لماذا؟ لنعيم القبر وفي طريق اللزوم ماذا؟ نعم، أو التضمن عذاب القبر. نعم.
فأرسل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يطلب يدها، وعليكم السلام، فأخبرته بأنها امرأة غيور، نعم، وأن لها ولدا. فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: ما معناه؟ أما الغيرة فسيدعو الله عز وجل أن يذهبها أو أن يذهبها عنها، وأما ولده فهو ولده صلوات الله وسلامه عليه. فتزوجها النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. نعم. نعم.
ثم بني قريظة وفيهما خلف وفي ذات الرقاع علما.
هذا بيت كم؟ رقم كم؟
وبنت جحش.
وبنت جحش.
نعم، بنت جحش.
وبنت جحش ثم بدر الموعد.
نعم.
وبعدها الأحزاب فاسمع واعتدي.
نعم. ثم ذلك تزوج النبي صلى الله عليه وسلم زينب بنت جحش. نعم. زينب بنت جحش. نعم.
ثم بدر الموعد.
ثم ذلك بدء الموعد، وذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم بعد غزوة أحد، نعم، خرج يطلب أبا سفيان، وكانت قريش قد، نعم، تلاومت فيما بينها، وذكروا أنهم على وشك القضاء على المسلمين ثم تركوه، فلو أنهم رجعوا إليهم وقضوا عليهم. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم على إثرهم، ذلك الخروج الذي أخبر الله عز وجل عنه في قوله تعالى: الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين آمنوا واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل.
فانقلبوا بنعمة.
فانقلبوا بنعمة الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
ذو فضل عظيم.
أي نعم. فلما خرج النبي صلى الله عليه وسلم أو أراد الخروج آذن الناس بالخروج، لكن شريطة ألا يخرج معهم إلا من خرج أمس. نعم. نكاية ونكالا بابن أبي وأصحابه، فإنه كما تتذكرون قد رجع ابن أبي بثلث جيش النبي صلى الله عليه وسلم متخاذلا بذلك الجيش المبارك، ومتذرعا بذريعة لا يقبلها الشرع ولا العقل. إذا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم. فأخبر الله عز وجل عنهم قال قائلا: هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان، يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله أعلم بما كانوا يكتمون. إيه نعم. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم مع الصحابة مع ما بهم من جراح، إيه نعم، التي أصابتهم يوم أحد، وذلك الألم النفسي الذي بهم. ولما خرج استأجر رجلا وأخبره وطلب منه أن يخبر أبا سفيان بأنه قد خرج في أثره. وكان الأمر كما ذكرت لكم أن أبا سفيان كان يريد أن يرجع إلى المدينة. فلما رأى ذلك الرجل سأله: ما بك؟ فقال له: أما والله إن محمدا قد خرج في أثركم، وقد تلاوم أصحابه الذين لم يخرجوا أمس، وإنهم وكأنك بهم قد ظفروا بكم. فلما سمع أبو سفيان ذلك يعني فرق. إيه؟ ما معنى فرق؟
خاف.
إيه نعم، خاف. ولكنهم قوم يفرقون. إيه نعم. فطلب من ذلك الرجل أيضا بأن يخبر النبي صلى الله عليه وسلم بأنه يرجع إليه، لكنه في حقيقة الأمر ماذا؟ أسرع صوب مكة. إيه نعم. قلنا انظروا الفرق بين الأمرين، مع أنه تجوز ماذا؟ الخدعة في الحرب، لكن النبي صلى الله عليه وسلم حتى في حالة الحرب فإنه صلوات الله وسلامه عليه لا يقول إلا حقا. نعم. أخبر ذلك الرجل بأن يخبر أبا طلب من ذلك الرجل أن يخبر أبا سفيان بأنه في أثره وهو فعلا كذلك. أما أبو سفيان ماذا؟ فقوله على خلاف فعله. إيه نعم. ثم بعد وهذه الحرب بعد ذلك إيه نعم وعد أبو سفيان النبي صلى الله عليه وسلم أو تواعده النبي صلى الله عليه وسلم بأن يلتقيا ببدر العام القادم. فلما حان الوقت خرج النبي صلى الله عليه وسلم إلى إيفاء بذلك الوعد، لكن أبا سفيان نكل ولم يخرج وتذرع بأنهم في سنة ماذا؟ يعني ماذا؟ في سنة شديدة عليهم، لذلك لم يخرج. لذلك قال لها بدر الموئد، أي بدر التي وفى النبي صلى الله عليه وسلم بحضورها الوعد الذي ماذا؟ كان بينه وبين أبي سفيان. An gane ko? Sadaka zama ya je, amma Abu Sufyan bai zo ba. Yace wa ba'daha al-ahzab fastami. Bayan wannan shekara kenan ta huɗu, shekara ta nawa kenan? Ta biyar. Sai aka yi ghazwatul Ahzab. An gane? Ghazwatul Ahzab. Al-ahzab me kenan? Ƙungiyoyin rundunoni. Yaƙin mai taron dangi. An fahimta? Irin da tsarin da kafiran duniya a ƙarƙashin jagorancin Amerika suke yi wa duniya, musamman musulmi. Daga an zo abu sai su ce an kai magana mai majalisar ɗinkin duniya. Majalisar ɗinkin duniya zai ce ai shikenan a je a yaƙi kaza, a yaƙi kaza. An fahimta? Saboda me kada ita fito ita kaɗai? Saboda me? Mu ba ma kallon baiwar da Allah ya mana. An fahimta? Tun daga 2001 zuwa shekara nawa kenan? 25 yanzu, 25 ko? 25. Eh? Amerika ta fara yaƙe-yaƙenta. Ta yaƙi Afghanistan, ta yaƙi Iraq, ta yaƙi ina? Eh? Libya, Syria. Eh? Ko? Ga kuma Gaza. Ana yi. An fahimta? Tun da suka shiga, babu inda su taɓa shiga suka yi nasara wadda ta yi daidai da abin da ake faɗa game da su na ƙarfi da kuma iya miƙe kowa. Ba shakka sun fi kowa makamai, amma nasara ta Allah ce. An fahimta ko? Sun fi kowa makamai. Dama maganar ɓangaren soja ba ka da maganar wannan. Duk surutun kawai aiki. Surutun kawai aiki. In har ana maganar soja, da ba a maganar Amerika. Amma wannan ba shi ne darasin mu ba, mu ba ruwanmu da wannan. An fahimta? Kamar irin abin da ya afku kwana 3 da suka wuce. Ina ruwan mu da wani an kai wani Venezuela hari an kama shugaban ƙasar su. Musulmi nawa suke so su yi wannan amma ba su iya yi ba. Eh? Saddam suka yi wa haka, amma shi ma kuma bai zama kamar irin da wannan ba. Tunda akalla mutumin da ka fesa wa gas don duk ka kashe masa jiki ka sa masa guba. Eh? Ai baka da wata magana shi. Kamar mutum akan ɗabi'arsa. Sai ka ga inda za ku yi. An fahimta? Ba ina faɗa wannan ne wajen a nuna cewa goyon bayan Saddam ko wani abu ba. Eh, Saddam duk bala'in da yake akwai a ƙasashen musulmi, a iya ɗan abin da na sani shi ne sababinsa. Shi ne sababinsa. Shi ne a 1990 zai shiga ƙasar Kuwait. Wanda wani shiga tasa da ya yi Kuwait sai ya zama ya buɗe wa Amerika da ƙasashen Turai ƙofa. In ba haka ba da kafin sannan babu wani base da Amerika ko ƙasashen Turai suke da shi a ƙasashen musulmi na Jaziratul Arab da kuma abun da ya nan na Asiya. Amma shigar Saddam Kuwait sai ya ba da damar ƙarshen Majalisar Ɗinkin Duniya ta haɗu ta yanke a yi taron dangi a zo a yanke shi don a fita da shi daga wannan ƙasa, wanda dama abin da suke buƙata ke. Wanda har a yanzu kaga base ɗin da Amerika da shi a ƙasar kusan a duniya in ba ce ya fi kowanne ba, to da wahala a samu biyunsa. Ba dai wai a cikin Amerika ba, a dai ƙasashen duniya da take da base base sama da guda wajen 300 da ake faɗa. Eh?
To amma dai a wata ƙasar kuma duk wannan Saddam shi ne ya jaza wannan.
Shi ya zama.
An fahimta? Amma duk da haka kaga ba gwada da wanda aka zuba wa wannan, tunda shi akallan ka duba shi Maduro ai munafikan jikinsa ne suka sai da shi. Kuma aka san cewar kafirin san duniyar tasa zai iya ba shi damar ina kallon mutum ya zo kama shi, ya kama shi. In ba haka ba, ai rai da ɗaya ne. An fahimta ko? Ai kamar wani mutum ne, Allah ya kamar Ibrahim Umar Kabo, Allah ya ji kansa, ya labarinsa. Wai wani abu ya faru, shi dai bai san yayi wani abu ba, sai aka zo aka ce masa kawai ina zuwa ina fitowa ƙofar gida kawai sai ya ga mutum ya kawai ce ta ce mu zo mu tafi da kai, yan sanda ne. In ce to, kawai suka kama ya suka tafi. Har sun tafi sai ce a wallahi na mutuwa kuma gida da Allah in je da akwai sako zan bayar. Suka fara shakkar cewa to wannan mutum ba kada mu je. Sai wani ya ce a cikin a ya ce mutumin da muna ganin sa muka gaya mana magana in ya biyo mu, ya za mu ce in je zai mu je kawai. Sai ka suka koma, suna zuwa ƙofar gidansa, kafin ya shiga gidan kawai sai i kama wajen ita cakuɗa ƙasa, ita cakuɗa, ya matsa ƙasar wajen, sannan ya kaɗe hannun shi ce to mu je. Suka ce a su suka ɗauka wani surkulle ne, wai dan Allah ya gaya musu menene. Ice wallahi babu wani sirri, amma kawai gani ne haka kullum muna haɗuwa ku ce mun mu je, ba a yi wata rigima ba. Ai wannan kowa ya ga wani zo ga wajen isan sai da aka yi akalla kenan ko. Wannan shine abin da ya kamata ya zama mutum in namiji ne dai zai yi a rayuwarsa mafi sauƙi kenan. Amma ba gaba kaga ai abin da ba wai fata muke ba, fata muke mu Allah ya ba mu nasarar mu tura su lahira. Amma abin da ba shi ke faɗa ne da maza su ji kunya ga lahira ta yi baki ko. To abin da ya kamata mutum ya kasance kenan. Almuhim dai kaga su abubuwan da su suke yi wa duniya, duk ƙasar musulmi hadisin manzon sama ya tabbata, wanda Ibn Kathir Allah ya masa rahama ya kashe wajen tafsirin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Wanzur nasaru ajri qaumin la lam yafqahu.
انظر كيف نصرف
Ko kaga wannan, kaga ice Allah annabi sallama, an gane ko, Allah ya roki Allah akan wani ce a'udhu billahi, a'udhu billahi. Saboda Allah ya yi mar alƙawarin ba zai harkar da al'ummarsa al'azabar ƙa'idan yau. An gane ko? An gane? Sannan kuma ba zai kuma ba wa wani abokin gaba na waje dama a kansu ike ta alfarmarsu. Na uku shine amma suke rigima da junansu. Ice wannan roƙi Allah ya yi mar Allah ya karɓa mu. Saboda haka duk inda an gane kaga a wancan ne biyan ice ba Allah ba zai ba wani abokin gaba damar ike ta alfarmar musulmi ba, sai dai zama daga ɗan cikinsu za a samu wanda zai zama shi ya je siyar da su, wanda kuma shi ne abin da ke faruwa a yanzu. Wannan kuma shi ke da bayyana maka menene illar munafunci. Wanda aka ce maka liberalism ko secularism, to shi ne hakikanin munafunci. A zuba ruwanmu da suna, amma ka duba duk wata sifa ta munafiki, in dai ka samu mutumin da yake secularist ne cikakke, za ka same shi da wannan sifar. Babbar wannan sifar kin addini da masu addini. Yawa. Sannan za ka in ma siyasa ce ba a kunya tsara irin a yi magana addini. Amma abin bakin ciki sai ka samu miyagun waɗannan 'yan siyasa da suke wannan kiyayyar su ga addini da duk wata sifa ta manzan Allah sallallahu alaihi musulmi suke sifantuwa da ita ba ta buya, amma suka samu bala'i wai mutum wai ina almajiri amma yana cikin waɗannan mutane. Kuma ina ma a ce da kai ake rufe ƙofa, baka isa ba, amma sai dai an gama kai ka zo kawai a tabi'u tabi'u. Wai yuqdal amru hina taghibu taymun wala yustashhaduna wa hum shuhudu. In ma kana ba isharar da kai, sai dan an gama a gaya maka. Wannan kaga asara ce. An fahimta ko? Yawa. To saboda haka dai ala ayi halin bayan wannan an yi wannan Badrul Mau'id, sai kuma Gazatul Ahzab muka zo ko? Gazatul Ahzab, Yahudawa